Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na wanda nake koyar da mutane yadda za su samo hanyoyin solution na matsalar su akan iPhone. Kuma abin da zan nuna muku shine yadda zaka je ka ɗora Arabic keyboard akan iPhone ɗinka. Keyboard kenan na Arabic, in kana so ka rubutu da Larabci da iPhone ɗinka, ga yadda zaka je ka ɗora. Saboda haka shiga cikin bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta da like da kuma subscribe a wannan channel ɗin kyauta.
Farko abin da zaka fara yi shine ka buɗe security wayarka, sai ka je setting. In ka je setting, sai ka taɓa nan wajen general, sai ka shiga. In ka je wajen general, sai ka ja ƙasa kaɗan, za ka ga wajen keyboard, sai ka taɓa wajen keyboard ɗin nan. Kana shiga wajen keyboard, daga nan sama na farko za ku ga keyboard. Na saita nawa guda biyu, amma ba na Arabic ba ne a kai. English ne da kuma keyboard na emoji. So inda za ka taɓa domin saita Arabic keyboard shine wajen add new keyboard ɗin nan. Kana taɓa wajen add new keyboard, sai ka yi searching ɗin Arabic domin kar ma ya baka wahala. Kana searching Arabic, gashi nan ya fito na farkon nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, sai ka taɓa na farkon nan, sai ka taɓa wajen done. Kana taɓa wajen done, shikenan, ya riga da ya hau. So idan ka je za ka yi rubutu ko a ina ne, yanzu misali bari in je wajen searching. Idan ka taɓa nan wajen inda yake nuna kamar hoton art ɗin nan, kana taɓa shi hakan nan, zai nuna maka gashi nan keyboard ɗinka ya canza ya koma Arabic. Kana taɓa shi zai dawo English. Kana taɓa shi zai koma Arabic. So haka za ka dinga canja shi. Kuma before za ku ga wajen emoji nan, wannan gwaigwai ɗin shine a gun. So in kana buƙatar wajen gwaigwai gwaigwai emoji, ba wai ya riga da ya ɓace bane ba. Sai ka taɓa wajen gwaigwai ɗin nan, shikenan zai nuna maka wajen emoji. So sun ɗan yi shifting ɗin ne domin ba da space kenan, da kuma ɗora wannan ɗin ya zama shine yafi muhimmanci wajen canza keyboard ɗin kenan. So wannan kenan, kar ku manta da like da kuma sharing wa 'yan uwanku. Duk wani wanda yake tambaya kuma zai iya ajiye tambayarsa a comment section. In sha Allahu zan amsa mar a bidiyo na gaba.